Hadisin da zan rufe da shi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man taba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Shi kayis shine mutumin da mai hankalin cikinku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine mutumin da ya makansa hisabi, ya makansa tintintini tun kafin Allah ya tsayar da shi ranar gobe kiyama. Wannan abin da na ci sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mutumin da ya makansa hisabi, ya makansa karatun tanasu, ya makansa ƙiyamun laili, ya hada da tana hari, ya aikata abin da ya san bayan mutuwa za a masa tuhuma a kai, ya kuma nemi zama lafiya tsakanin shi da ubangijin shi. Annabi ya ce wannan shine mai hankalin cikinku. Ya ce kuma mai wautan cikinku wanda bai da wayo a cikinku, ajizi wanda bai san ya kamata ba, shine mutumin da ya tasa san ransa a gaba, sannan ya kullata buri marayuwansa. Yana da burin shekaru masu zuwa aru-aru, shi kuma Allah ya masa burin gobe zai mutu. Yanzu ya za a yi kenan? Nashi za a bi ko na Allah za a bi? Haka dole na Allah za a bi. To shi yasa annabi ya faɗi wannan magana, mai hankalin cikin ku shine wanda yake makansa qiyamul layli. Shi yasa za a ga a rayuwar mu ta duniya kowane irin mutum za a ga idan gari ya waye, za a ga wani yayi nan, wani yayi nan, wani yayi nan, wani yayi nan. Duka fa'idan ɗin da ake, kowa yana fita ne don ya nema abin da zai rufa ma kansa asiri a nan duniya. To yanzu ya labarin rufin asirin lahira ko kuwa? A yan kaga mutum ya ɗauki mota yayi nan, da wuyan wa'azi zai ce kasuwa ce kawai. Shi yasa magabatanmu suna da tuntuntuni kuma sun san abin da ya gabata a yasu kamata a cikin rayuwarsu. Shi yasa suke ɗaukan makansu mataki. Ba laifi ba ne ka nemi duniya. Allah ta'ala da kanshi ya faɗa yake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi. Wato Allah ta'ala yake cewa da duniyar da ita ake neman lahira. Allah ya baka duniyar nan dai ka nemi mai da ita, dan ka nemi lahirar da ita. Yasa ta abinci da Allah ta'ala ya sauka mana ya ce mu ci, ya ce afara'aytum ma taharusuna a antum tazra'unahu am nahnu bi azzari'una. Allah ya ce ba ku ga abin da kuke shukawa ku noma ku fitar ku ci ba, ko kuke shukawa ko mu ne muke fitar da ita daga ƙasa. Wannan amsa ce kowa ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ne, amma manufar na Allah ya fitar muku da wannan shine duniya ce, amma yana nema ku nemi lahira da ita. Shi yasa ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, sai ce me wa amalu saliha. Ya ku manzanni na, ku ci daga dadadan abin da muka fitan muku na arziki, sannan ku tashi kuma aikata aiki na ƙwarai da wannan abin. Ita ce manufar da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana arziki a wannan duniyar baki ɗaya. Wannan yana daga ciki. To shi yasa za a ga duk masu hankali, to za ka nemi duniyar amma ya zamanto cewa duniyar ba ta shagaltar da kai daga me ba. Duk wanda ya sa kansa duniyar ne kaɗai, to ko shakka babu zai rasa lahira. Amma duk wanda ya sa kansa lahira yake nema, to zai samu duniyar, zai sami me lahiran da yaddan Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu harthal akhirati, sai ce nazillahu fil arsi, wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Duk wanda yake neman roman lahira, Allah ya ce mukan ƙara masa akan abin da yake nema, sai a bashi duniya, sai a bashi me lahiran. Amma duk wanda yake neman duniya, Allah ce za a bashi duniya in an ga dama, amma ya sani a lahira bashi da me, bashi da rabo. Sai yasa sahabban Annabi duk lokacin da suka ga wata falala ta taru, suka ga sun tara dukiya ko wani ni'ima na duniya, sai su kama kuka. Kai a yayin da kake shewa ka zo a celebrating, su kuka suke yi. In an tambayi ɗayan su me yasa kake kuka, sai ce ni tsoro nake ji karfa a ce rabona ne na lahira aka bani anan. To amma kai kana ganin kawai giyawa ta faɗi ne. Ka ji ana cewa masalar duniya ka masalar akhir, misalin duniya misalin lahira, yadda muka ci a duniya ma can ma za mu ci. Kaji sai ka ce uban shi ke da lahira. Allah ta'ala ka kyauta.
Wannan yana daga ciki. Sannan abin da nake so in jawo hankalin mutane a ƙarƙashin wannan babin, yadda kowa ke fafutuka neman duniya, ana fafutukan a nemi lahira, kuma musulmi an samu shi nemi duniyan ne don ya nemi lahira da ita. Duk wani abin da kaga Allah ya halatta a duniyar nan, so ake kai amfani da shi ka taimaki me? Ka taimaki addinin Allah subhanahu wata'ala da shi. To yanzu ba ma abin da ya shafi harkar lahiran ba ma, hatta harkar duniyan ma musulmai mu ne a baya. Hatta harkar da ya shafi harkar duniyar, musulmai mu ne a baya. To shi yasa ina so in saki saƙonni wanda so nake kowane mutum ya kula da wannan saƙon, sannan kuma ya isa zuwa ga wayanda suke da madafin iko a hannunsu da ganin cewa suna iya yin wani abu. Akwai wani wato ainihin bawan Allah, shi yasa mu abin da muka rasa kenan shine tunanin idan muka samu mai za mu ban mana bayan mu su gada. Saboda kai dai bai yiwuwa ka dawwama, ko zai yiwu ka dawwama? Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta. Duk abin da zaka tara, duk burin da zaka yi, za a waye gari ka bar abin. Yanzu dole wasu ne za su yi amfani da shi. To wani mataki kuka ɗauka a lokacin da kuka samu duk wani nasara a rayuwa? Wani mataki kuka ɗauka dan na baya su samu? Wani ya zo yana, kun san dabino ai, dabino ina ce yana ɗaukan dogon lokaci bai yi ba. Da Allah, shekara nawa yake yi idan aka shuka shi ya girma ya yaya? A kintata min shekarun suna da yawa ko? 80 ne? To kaji na da kenan ko? To mu ɗauke shi a nadan, idan an shuka shi zai yi shekara nawa? 80, sannan ya yi amfani da me? Amfanin da 'ya'yansa. Wani ya zo wuciya sai ya ga wani datti da ɗan shekara 70 zuwa 80 ya ɗauko dabinin yana shukawa. Da ya zo sai ya gan shi ya ce, "Kai baba, kuma me haka? Kana shuka abin da baka da tabbas ɗin rayuwarka za ta cimmawa ka same ta, ai ba amfani." Sai ya kama mashi dariya. To da yake dattijo ne mai hangen nesa, sai ce, Kai ne abin da ya kamata a madariya. Saboda me? Ai yanzu da kaga ina shukawan, ai wasu ne suka shuka har mu muka amfana. To mu ma dole mu shuka na baya su me." Shi yanzu shuka wanda zai yi ba fa amfanin kanshi ba ne, saboda ya san tabbas zai wuya a ce wannan shekarun sun kai shi ya rayu. Yanzu amfanin da yake shine yana shukawa ne saboda na baya suwa. Yanzu mu haka muke? Yanzu ba kowa in ya samu abba tunanin shi daga shi sai 'ya'yansa, kuma yana da tabbas 'ya'yan za su rayu. Ina gaya muku wannan abubuwan, duk abin da kuke gani akan abubuwan da ya shafi Turawa da suke mulkin su lafiya lau, suke ma mutanen su adalci, na rantsi da Allah a musulunci suka koya, tsarin musulunci suka koya. Duk yadda kake ganin, ka je ka ga America, ka je ga sauran ƙasashen wayanda suke na kafiran nan ne, talakawansu ba sa cikin musiba. Kuma wannan adalcin da suke ma talakawan nasu, a ina suka koyo? Wallahi a cikin mulkin sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a ina muka koyi zaluncin? Oho. To duka za ka ga irin waɗannan abubuwan yana da kyau a riƙa yin seti akan tunanin in ka samu ya za a yi wani shi ma ya samu. Shi yasa wannan magana ina faɗin ta ya zamanto cewa mizani ne da za mu riƙa auna abubuwa da su. Sannan mu ɗin mun yadda matsaya kara zube tun da manyan mu sun kasa yi. To mu za mu jira ne su mana, ko kuma za mu ɗauki matakin da za mu bi mu ma mu ga mun gyara abin da su suka lalata? Idan aka ce gaba ya lalace, dama an ce daga gaba ake ganin wa zurfin ruwa. Mun ga yadda manyan mu suka zama yau. To mu yanzu tunaninmu zai zama tunani ne irin nasu, ko kuma za mu ɗauki matakin gyara a matsayinmu na matasa? To sai mu duba ta ina za mu ɗauki matakin gyara. Na farko, sai mun san mutuncin kanmu. Na biyu, hanyar da suka bi suka kai wannan matsayin hanya ce ta karatu. To sai zamanto matasan sun tashi sun yi karatu. Abin da ya janyo na yi wannan maganganun shine, ina ga sati 2 zuwa sati 2 da ya wuce, ko sati ɗaya ne, yau Juma'a ko? To ina ga sati ɗaya kenan daidai yau. Ranar Alhamis da ya gabata mun shiga cikin gari, ni da ɗaya daga cikin ɗalibanmu da muke karatu da su.
Da muka tafi cikin gari, mun je dukkan mu za mu yi applying na DE domin mu ɗora da digiri a karatukan da muka yi. Shi zai apply, yana da diploma, ni ma na diploma, za mu yi applying. Nan distant education na cikin gari, ina ga kun san wajen nan muka tafi za mu je mu applying. Na rantsi da Allah, mutane sun kai 300 a wajen da wani abu, amma Allah duka musulman wajen ba su wuce 10 ba, duk sauran kafirai ne. Mu da muka zo wajen ma ganin mu ake ma a matsayin wani wasu baki ma wanda ba a saba ganin, tunda an ga duk wajen ana ne, me ya kama musulmai wajen? Har wani gani yake ma me ya kama wajen. Muka zo muka bi layi, aka zo aka babba mu takarda na wato ainihin cike fam da waye waye. Lokacin sallah ya maka tashi za mu je mu sallah, duka wanda muka yi sallah ba mu wuce mu biyar ba. Na ga maka duk wajen arna ne, tsakanin musulman da matan. Na ce to ina matasan mu suke? Kuma na tattambaya guraren da aka yi makamantan irin wannan, aka ce duk guraren ma haka ne. Wayanzu sai ga musulmi yana ce maka cewa ai kasan ma yanzu idan kai karatun kai digiri ba aiki ake samu ba. To dama Najeriya an kace kai karatu zaman saboda kana kai ne saboda ka samu aiki, a zaka mutu da waye bakin jini, bakin ciki zai kashe ka, wala hawan jini zaka yi, zaka faru ka mutu. Kawai ka samu abin yi, kai karatun zai amfani. Lokacin da Allah ya kawo lokacin gyaruwan kasan, to lokacin ku ne za ku me za ku rufe, za ku riƙe madafin ikon, saboda ba a yanke tsammani daga rahamarwa. Ai su da kake ganin su ba dawama za su yi, ya za su dawama?
Akar maka.
Eh, na'am.
Su ma matasan ya kamata a ja kunnansu, don yanzu mai kuɗi zai ɗau kuɗi ya sayi misali mota ya ba su, sai ka ga sun ɗau mota ne ya zama kamar nasu. Wasu ma aka ba su kuɗi su yi jari, sai su je malamai su yi addu'a don shi wannan mutum su zauna a kai.
To ai wannan da kake magana halinmu ne na mutane, shi yasa nake gaya maka gyara ne za a yi. Idan matasan ba su gyaru ba, to ba yadda za a yi ƙasar nan gyaru. Ko musibar da kake gani ta zaluncin shugabanni kaɗan ka gani a bisa abin da zai biyo baya. Dole sai mun koma mun gyara kan mai. Ba wani zai zo ya gyara ƙasar nan, ba wanda zai zo ya gyara ƙasar nan. Mu ne da kanmu za mu tashi mu gyara. Tun daga abubuwa yadda abubuwa suka zama, to sai a sai yadda za a ɗauki matakin gyara. Kuma matakin gyaran yana ana ɗaukan shi daga kan matasa. Shi yasa Abu Darda'i, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Khalifa Usman, Khalifa Umar, Allah ya kara masa yadda, wato ya wato ainihin Khalifa ya wato Umar ya wakilta shi gwamna a wani gari. Ya ce ya je ya zama gwamna a gari, ya ce shi ba zai je ba, shi bai da duniya ta ruɗe shi ba. Ya ce dole sai ka je, umarni nake maka kuma ni shugaban ka ne. Dole haka yi mai Umar biyayya, ya tafi aka ɗora shi gwamna a garin Damashq. A nan garin ya zama gwamna. To da ya tafi garin sai ya tadda mutanen garin, idan an zauna a masallaci sai ga dattawan suke mai da hankali a abin da ya shafi karatun addini da abubuwa na rayuwa. Sai tashi sai ya musu nasiha, sai ce ya ku mutanen garin nan, akan me yasa malamanku suna mutuwa, sannan wa'inda suke na baya ba sa koyan abin da malaman suke ɗauka? Idan malamai sun mutu, idan ba a samu masu koyan abu ba, ana dabda a rasawa. Kaddara tela ne, ba teloli suke mana ɗinki yanzu ba? Yanzu a ce telolin nan duka suna ɗinki, to ba a samun yaran da suke zuwa suna me? To nan gaba sai daga kowa na yawo tsirara saboda ba telolin. Amma wasu za su koya ma wasu, saboda wannan in ya kwanta dama akwai wa. To haka shi ma karatun. Sannan ya ce me yasa al'amuranku na duniya kuke ƙoƙarin dafifi a kanta, kuke tara gidaje da dukiyoyin da ba ku da shekarun da za ku rayu cikinta, kuka watsar da addini a gefe? Wannan nasihu shine ya ta musu a kansa. Saboda me muhallin shahid na cikin maganan shine me yasa matasan su ba za su zo su koya ba? Dan idan dattawan sun kwanta dama, matasan suwa su dora daga inda aka tsaya. Kama za ka samu abubuwan ba haka ba ne a yau. Shi yasa al'amuran yau za ka samu tarbiyyarmu da iyayenmu suka ba mu a yau duk mun watsar da shi. A da zai wuya ka samu dattijo da kaya taho tiki-tiki baka samu ɗan da ya je an shi kayan ya kai mai gida ba. Amma yanzu kai kana gani, mu da fa gida ake mana nasiha a ce duk wanda kuka gani da kaya ku ansa. Amma na rantsi da Allah, matasan nan da suke tasowa 'yan shekara 15, 14,
Wanda za su
Ai wallahi ba kaya ba, in za ka mutu ne da kaya a kakka, wallahi ba za su asa ba. Sannan na ga wani shafi ta rubuta cewa wai me yasa yanzu a ƙasar Hausa da Arewa da ana ciyayya yanzu ba a yi? Kun san ciyayya ai. Da ana yi, yanzu ba a yi. Walla ya kawo, walla ya kawo. Ni dai na san wanda ba a ƙauye duka a yi bana. Za ka ga a kwanan abinci sama da 10, a ci wannan, a ci wannan, har kai da kake da lami ka ci mai kyau a cikin ciyayya. Ma'ana idan an haɗa ciyayyan zai sa a ɗan taso da wanda shi bai da shi sosai. Wani ma bai dafa a gidansa ba saboda, amma saboda dalilin ciyayyan zai zo ya samu da abin da zai afa. Amma yanzu ana yi? To me yasa ba a yi yanzu? Baƙin rowa. Ya za in fito da shinkafa da laba kaza, kai ka fito da dafa duka? Za ga ai ka cuce ni ko kuwa? Shi yasa za ga abubuwan a da muna zaune me lafiya. A da ɗa idan ya je a zamanin da idan ya tafi yayo itace, yana da mata ɗaya ko biyu, amma duk kuɗin da ya je ya samo komai yawansa Allah kaɗai ya san wannan yawan kuɗin. Daga shi sai ubangijinsa, babu na uku. Amma idan ya je ya samu kuɗinsa ya zo ya aje gaban mahaifinsa ya ce to baba ɗi baka bani. Ba haka ake yi ba? To yanzu baban ma sai dai ganin ƙila a Sokoto. Duka wayan abubuwan za ka ga ana fama. To yana da kyau mutane su lura a harkoki na jarabawa, matasa su tashi su yi karatu, a gyaggyara abubuwa. Sannan akwai wani shafi a wannan na wato ainihin inbayis da ake yi na Islamic studies. Galibi yanzu zaka samu abubuwan sai ka ji mutane sun ce ban san da shi, wanda duk wanda zai Islamic studies a ta wannan hanyar in ya biya fi samun takarda mai kyau shine inbayis National a menene Arabica Board ne ko menene yadda abin yake. To saboda haka wannan yana daga cikin ɗan takaitaccen nasihar da zan yi. Ga imam ya shigo, mu mu shigo da wuri ba, to ina ga zan tsaya a nan sai mun haɗa karatun kaba'ira an jima. Da haka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.